Komai ya farko zai yi ƙarshe. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan yayin da yake barin kujerarsa bayan shekaru 8 yana mulkar Najeriya. Nan kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan yayin da yake ficewa daga gidan gwamnatin jihar Kano bayan shekaru 8 yana mulki a jihar.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu fitar da darussan da za a ɗauka a cikin wato jawaban gwamnan jihar Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya gabatar a yau 28 ga watan Mai, wanda ya zo daidai da wato wasu 'yan awanni da suka rage zuwa 12 na dare, wanda an shiga ranar 29 ga wannan wata ɗin, za a ainihin wato rantsar da sabon zababben gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf. A cikin wannan bidiyo mai kimanin minti 3, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana yadda tsarin mulkin Najeriya ya zo da yadda za a miƙa mulki, da yadda ba sharaɗi ba ne sai gwamna mai barin gado yana gurin da za a rantsas, da dai wasu maganganu masu muhimmanci. Da ƙarshe godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa ya mulkin sa ya gama. Waɗannan maganganu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akwai darussa da ya kamata a ce mun ɗauka a matsayin mu na musulmai. 'Yan siyasa suna buƙatar darussan su san su. Duk wani mutum ɗan kasuwa ne, duk wani mutum da zai iya samun dama a rayuwa yana buƙatar wato ko fahimtar waɗannan darussa da muka gano, wato muka samo su daga ƙarshen jawaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Baya ga haka, za mu kawo muku jawabin bankwana na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya bayyana irin wato manufofinsa da ya cimma da irin ayyukan da yake gani ya yi wa al'ummar Najeriya a cikin shekarunsa 8 da yana mulkin Najeriya.
Amma gabanin mu sanya muku jawabansa, bari mu ba da wannan saƙon, daga bisani sai mu biyo baya da jawaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan kuma mu faɗi waɗancan darussa da muka ce mun yi istinbadin su daga cikin maganganunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza.
A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A gode al'ummar jihar Kano. Kamar yadda aka sani, ran 29 ga wannan wata shine rana ta ƙarshe ta aikin gwamnan jihar Kano wanda yake kan gado yanzu. Sannan kuma sabon gwamna zai shigo. To kafin sabon gwamna ya shigo, akwai tsare-tsare da ake yi na miƙa mulki daga wannan gwamnati zuwa waccan gwamnati. Mun kafa kwamiti mai ƙarfi. Dama hakkin gwamnati mai barin gado ne, hakkin ya ɗori a kanta domin ta kafa kwamiti kuma ta shirya rahoto iri-iri daga ma'aikatu daban-daban, sannan a miƙa wannan rahoto ga gwamnati mai zuwa. Muhimmin yin wannan abin shine gwamnati mai zuwa ta karanta domin ta ga ina aka kwana, ina kuma za a ci gaba, da kuma wasu shawarwari wanda za su taimaka mata. Wannan shine kawai makasudu, amma ba magana ce wai ta binciken wannan ba ko ta binciken wannan. Wannan abu ne daban. Idan gwamnati mai ci, sabon gwamnati ta zo, to wannan hakki ne a kanta ta ga ko za ta bincike abin da take so ta bincika, ko za ta ɗora akan abin da ake ciki. Wannan dama an saba da irin wannan. Amma gwamnati mai tafiya ta miƙa rahoto wanda zai yi amfani ga gwamnati mai ɗorewa. To mun riga mun kafa kwamiti kwana 2 da ko kwana 3 da suka shige, mun riga mun miƙa wannan rahoto ga sabuwar gwamnati mai shigowa, suna nan suna nazari a kai. Sannan daga ƙarshe za mu zauna mu sa hannu mu miƙa wannan kundi, duk da dai mun riga mun ba su wannan kundi. To abu kuma na ƙarshe shine rantsar da sabon gwamna. Wannan kuma rantsar da sabon gwamna ba sai lallai tsohon gwamna yana nan ba. Tsarin mulkin ƙasa ya nuna cewa chief joji na wannan jiha shi zai rantsar da sabon gwamna da mataimakinsa, ba wai sai lallai gwamna mai fita yana a wannan wuri ba. Saboda haka wannan al'amari, in Allah ya yarda, 29 ga wannan wata za mu miƙa wannan mulki, kuma za a rantsar da shi sabon gwamna da mataimakinsa. Kuma tsohon gwamna in ya sa hannu, ko ya tsaya ya basu, ko kuma ya wakilta sakataren gwamnati ya miƙa masu, duk da yadda aka samu wato amincewa yadda za a gudanar da al'amarin, haka za a yi. Amma ni dai ina barin wannan kujera da farin ciki ƙwarai da gaske da gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan gida sai in gama ni kamar wato wannan gida kamar ana aka haife ni, domin wajen shekara ta 20 da wani abu ina cikin wannan gida. Ko lokacin mulkin soja shekara ta 6 a wannan guri, sannan na zo na yi mataimakin gwamna na shekara 8, sannan na zo na yi kuma gwamna na shekara 8. To alhamdulillahi, ai wannan lokaci ne ya kamata dama mu bar wasu kuma su zo su taka rawar gani, domin haka mulkin al'umma yake, dole wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Saboda haka za mu bar wannan aiki a cikin farin ciki sosai da sosai, a cikin farin ciki da kuma gode Allah subhanahu wataala da kuma gode al'ummar jihar Kano, sannan uwa uba da gode 'yan jarida wanda suke abokan aikinmu ne. To jama'a, assalamu alaikum.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, kun saurari jawaban mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake ganin kamar shine jawabi na bankwana wanda ya aiwatar a yau ranar 28 ga watan Mayu. A cikin waɗannan jawabai akwai gaɓuɓɓan da ya kamata mu duba, suna da ɗaukar hankali sosai da sosai. Abu na farko, in kuka duba za ku ga cewa akwai ranar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa zama a wannan kujera ya yi jawabi na farko a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Gashi yanzu yau bayan shekaru 8 ya maimaita kishiyarsu.
Ya zauna ya faɗi kishiyarsu. Da jawabi ne na tarbar al'ummar jihar Kano a matsayinsa na sabon gwamna, yana musu jawabi na gabatar da kansa a matsayin sabon gwamna, yanzu kuma jawabi ne na bankwana. Cikin shekaru 8 da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mulki, idan ka ɗauko shekarun da jawabinsa na farko da ainihin jawabinsa na ƙarshe, in ka haɗa sai ka cewa kamar da a lokaci guda aka yi su. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya halarci wancan lokacin ya halarci wannan, sai ga kamar ma ba a yi wannan shekara 8 ɗin ba, kamar ka ce bacci aka yi aka farka har shekara 8 ta wuce. To darasin da ke cikin wannan, yan uwa, shine babu wani abu a wannan duniya da yake dawwama, babu mulkin da yake ɗorewa sai na Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da ka sani a wannan duniyar, to wannan abin yanda ya farko zai ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne al'amarinsa farkonsa bata da farawa, ƙarshensa bata da yankewa. Amma duk wani abin halitta in ya farko zai ƙarshe. Duk abin da ka ji ana wane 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 wane, ana ta nuna da yatsa, to akwai ranar da zaka ji an ce wannan abin ba shi ba ne. To wannan shine darasin da ke ciki. Idan muka duba a matsayin mu na masu rai a yanzu, za mu iya tuna lokacin da muka zo duniya ana maraba da mu, muna jawabin farko a matsayin mu na waɗanda suka zo duniya shine kuka. To akwai kuma ranar da za mu bar duniya, za mu yi jawabin ƙarshe sanda muke kwance akan shimfiɗar mutuwa muna yin wasiya ga iyalanmu, za mu yi bankwana da wannan duniya. Duk wanda ya girme mu ya duba zuwan mu duniya muna kuka, da sanda muke kwance shimfiɗar mutuwa muna bankwana da mutane muna musu wasiya, sai ga cewa kamar ba mu rayu a cikin wannan lokacin ba, kamar tsakanin wancan lokacin da wannan ɗan kankane. To haka fa rayuwar duniya take, dukkan mu a haka za mu tafi, a haka za mu kare. To saboda haka wannan sai ya zama darasi a gare mu, mu tsaya mu yi abin da Allah yake so a cikin lokacin da yake ya ba mu. Babu abin da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam sama da lokaci da samun dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa ana dukan hancinsu ko kuma suna, wato ko me zan ce, yin asara, suna wa kansu asara cikin waɗannan abubuwa ɗin, shine alghabnu. Kamar wani abu ne na mutum ya je sai da abin da yake da araha da tsada, abin da yake da tsada kai sai je sai da araha, ko kuma abin da yake da araha a sai masa da tsada, kuma yana ji yana gani. Wannan yana cikin alghabnu. To ni'imomi biyu mutane da biyu suna tafka asara a cikin su. Manzo Allah ya ce as-sihhatu wal faragh, shine lafiya da samun dama. Sannan kake da lafiya yalwatacciya, kana da dama kai sallah biyar a jami'i, ka bi da nafilfili, kai azumin watan Ramadana, ka bi da sitta Shawwal, kai nafilfili. To amma fa daga sanda rashin lafiya ta kama ka, wataƙila ba za ka iya ba. Ka tambayi masu ulsa yanda suna so su yi azumin watan Ramadana suke kasa. Ka tambayi tsofaffi suna so su yi azumi amma damar ta kubuce. To haka gaba ɗaya sanda kake da lafiya kana da damar kai abubuwa da yawa da Allah yake so. Daga ran da Allah ya karɓi wannan lafiya kuma sai ka zo kana da na sani. Haka samun dama sanda kake da yalwar dukiya, kana da dama ka ciyar da miskinai, ka ciyar da talakawa, ka taimaki addini. Idan ka ƙi, akwai lokacin da Allah zai ƙwace damar, sai ka yi kuka da idanka. Haka iyayenka guda biyu lokacin da suke da rai, kana da dama ka kyautata musu, ka amfanar da su, amma ran da suka mutu za ka gane cewa ka yi asara da baka tsaya ka yi musu abin da ya kamata. Ko duk inda kai da kyautata musu sai ka yi tunanin cewa ina ma ka kyautata sama da haka. Darasi na biyu da za mu ɗauka, ƴan uwa, shine idan muka dubi yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jawabi, duk da yake ya bayyana farin cikinsa da fara'arsa, yana mai nuna ainihin godiyarsa ga Allah cewa yayi mataimakin gwamna, yayi kaza, yayi kaza, ya zo shekara 8, ba shakka wannan godiya ce. Kamar ka duba za ka yi ka san a ƙarƙashin zuciyarsa baya murna da barin kujera.
Abin da yake karfafar haka, bidiyon fitowarsa, fitowa ta ƙarshe daga gidan gwamnati, yayin da yake tattara kayansa ya haɗa ya nasa ya nasa ya fice daga ofishin wato gwamnatin jihar Kano. An gan shi ya bayyana a cikin yanayi na damuwa, duk da yake ta yiwu akwai nau'i na kamar tunziri, yanayin ɗan adam zai bar abu ba rabuwa da wasu maƙiya da wasu mahasada a gefe waɗanda za su yi farin ciki da ganin ranar da zai ɗaga wannan guri. Wannan yana iya sa ya fito a wannan yanayin a kwafule, amma duka dai yana koma ga abin da muka faɗi, shine ya fita daga wato fadar gwamnan jihar Kano a cikin wato ba dai dan ransa yana so ba.
Haka kujerar mulki take da daɗi, domin yanayin jawaban da yake wasu kamar kalamai ne yake yi na kewaye-kewaye wanda Duk wanda yake iya yi, wato don kada a gane damuwar da take cikin zuciyarsa. Amma kujerar mulki tana da daɗin gaske. Komai dukiyarka, komai dukiyarka, to fa kujerar mulki mutum ba zai so ya batta ba. Shi yasa wasu ma in aka ce su sauka, kamar misali waɗanda ake musu tawaye a ce za a tsige su, sai kaga cewa wasu sai dai a kashe su, kamar abin da ya faru ga Gaddafi. To haka kujerar mulki take da daɗi. Sai dai kujerar, kamar yadda ake faɗi, kujerar aski ce, wannan ya hau, wannan ya sauka. Haka ka'idar kujerar take. To da wannan ne za mu ja hankalin 'yan siyasa su daina ruɗuwa da kujerar mulki, su riƙa abin da suka ga dama. Alhamdulillah, Dr. Abdullahi Umar Ganduje mun kyautata masa zato ta fuskar addini, ya musulantar da maguzawa, ya yi abubuwa, ya ayyuka, alhamdulillah. To amma da kusakurai da yawa da za a iya faɗi a gwamnatinsa. To da shi da dukkan wani gwamna da zai zo nan gaba, shawarar da muke ba su shine su duba girman Allah, su duba girman amana, su kuma duba yanda wannan dama za ta kubuce wata ran. Duk wanda aka ba shi kujerar mulki ya sani akwai ran da zai ɗaga ta. Idan bai tsaya yi abin da ya kamata na sauke nauyin amana da hidimta al'umma ba, akwai ranar da zai kuka da idaniyarsa, akwai ranar da zai nadama, lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba. To darasi na uku da za mu ɗauka a cikin waɗannan jawabai na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine mun fahimci cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sallama wa kaddara. Duk da yake an je kotu ba su sallama cewa Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe ba, akwai magudi da suka riƙa zargi. To amma dai ƙarshe daga yanayin jawabansa sun ainihin wato sallama cewa Abba Kabir Yusuf yanzu shi zai zama gwamnan jihar Kano. Wannan kuma yana nuna maka abin da Allah ya kaddara ba wani mai iko da ya isa ya hana. Domin yadda mai girma gwamna yake, shi ke da kujera. Bayan shi ke da kujera a sama, suke da gwamnati a Najeriya, a gwamnatin tarayya suke da ƙarfi, suke da iko, da kowace dama suke da ita, kuma adawa tsakaninsu da ɓangaren Kwankwaso ta fito fili. Amma duk da haka ya zama na waɗancan aka ce su suka ci, sawa'un ci ne na ƙuri'a ko ma menene, in ma a kaddara ma murɗe ce aka kamar da suke cewa an yi magudi, da mamaki a ce mai ƙarami wa babba magudi, akwai mamaki sosai. Duka ko ma menene, hakan yana nuna maka ƙudurar Ubangiji. Idan Allah ya kaddara abu sai ya faru, wanda Allah ya ba wa mulki sai ya yi. Da haka daga nan za mu gane cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah shi ke ba da mulki. Dan haka Allah ya riga ya kaddara ga wanda ya ba. To fa duk wani kewaye kewaye da za a yi da ba a rubuta tuntuni a cikin Lauhil Mahfuz. To haka komai ma na rayuwa in ka duba, in ka yarda da kaddara, dan adam ba zai taba cin abin da ba rabansa ba ne. Duk komai da ka sani na rayuwa an riga an hukunta tun kafin a haife ka ko tun kafin ba a kagi halittarka.
To yanzu kuma bari mu saurari fassarar jawaban bankwana na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya yi 'yan awanni gabanin a rantsar da sabon shugaban ƙasa.
My fellow Nigerian brothers, sisters,
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara da cewa, 'yan uwana maza da mata da abokan arziki 'yan Najeriya, ina yi muku jawabi a yau a aikina na ƙarshe a matsayina na zababben shugaban ƙasa ta hanyar dimokuraɗiyya, tare da matuƙar godiya ga Allah, sannan da matuƙar godiya ga al'ummar Najeriya. A yau muna biki tare da murnar sake miƙa mulki cikin lumana daga zaɓaɓɓiyar gwamnati zuwa wata gwamnatin, wanda hakan yake nuni da cewa an inganta ɗaurewar dimokuraɗiyya a Najeriya. A bana mun yi zaɓukan shugaban ƙasa, kuma shine irinsa mafi inganci tun a jamhuriya ta farko, kuma hakan yana nuna cewa dimokuraɗiyyarmu tana ƙara samun tagomashi. Dole ne a matsayinmu na al'umma mu inganta tare da ci gaba da samun nasarori da muka samu a harkar zaɓe a bisa inda Najeriya ta samu wurin da ya dace a tsakanin ƙasashe. Dimokuraɗiyyarmu ta tanadi ba da izini da kuma ƙarfafa neman haƙƙin waɗanda ake ganin an yi musu rashin adalci, wanda hakan ya ba wa wasu 'yan takara da jam'iyyun siyasa da ba su amince da sakamakon zaɓen ba damar su garzaya kotu ba tare da la'akari da sakamakon shari'o'i daban-daban ba. Ina kira ga dukkan ɓangarorin da abin da ya shafa da su amince da hukuncin kotunanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gina Najeriya ta gari. Ina jinjinawa irin jajircewar dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa da jam'iyyunsu inda suka yarda da tsarin shari'armu ta hanyar kai kukansu akan sakamakon zaɓe zuwa kotu. A yayin yaƙin neman zaɓe, mun sha jayayya da rashin jituwa kan yadda za a inganta Najeriya, amma ba mu taɓa samun saɓani ko kuma shakku kan cewa dole ne Najeriya ta gyaru ba. A matsayina na shugabanku, mu haɗa kanmu waje guda da yaƙinin imaninmu don ganin Najeriya ta yi aiki mai kyau tare da ruhi ɗaya da manufa ɗaya.
Sai ya ce, zuwa ga ɗan uwana, abokina kuma abokin aikina a fagen siyasa tsawon shekaru 10 da suka gabata, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ina taya ka murnar cikar burinka na zama shugaban ƙasa. Hakika kun yi aiki don wannan rana, kuma Allah ya karrama ƙoƙarinku da daidaito, biyayya ga ƙasa da kuma burinku na ganin Najeriya ta kasance mai nasaba da duniya za ta same ku ƙarƙashin ikon Allah yayin da kuke jagorantar ƙasarmu. Ya bayyana wa Tinubu cewa kai ne wanda ya fi kowanne a cikin dukkan 'yan takara, kuma 'yan Najeriya sun yi zaɓi mai kyau. Shekaru 8 da suka gabata sun kasance ƙwarewa mai ban sha'awa a cikin sha'awa da sadaukarwa da kai na ganin Najeriya da kayan aiki da ayyukan da jama'a ke samun ƙaruwa, kuma za ta iya shiga cikin ƙasashe mai haɗin kai da zaman lafiya da tsaro. 'Yan uwana 'yan Najeriya, bisa gagarumin goyon bayan da kuke bani da jam'iyyata, na fara wannan tafiya ne da cika alkawarin da kuma fata daga gare ku. Shugaba Buhari ya ce ya yi abubuwa da suka dace waɗanda za su yi tasiri mai ma'ana ga rayuwar talakan Najeriya. Sannan Buhari ya ce ya gaji da kallon yadda ƙasar nan ke ci gaba da sauka daga hanyar da ta dace. Domin tabbatar da dimokuraɗiyyarmu ta ci gaba da dawwama kuma zaɓaɓɓun wakilanmu sun ci gaba da bin diddigin al'umma, na samar da tsarin zaɓe wanda zai tabbatar da ƙirga ƙuri'u da tabbatar da sakamako mai inganci, zaɓuka na gaskiya da gaskiya da kuma rage tasirin kuɗi a siyasa. Mun riga mun ga sakamakon wannan tsari domin ya samar da ci gaba da ake so, mutane sun zaɓi wanda suke so kuma sun samu nasara. Buhari ya ce tattalin arzikin Najeriya ya samu karɓuwa saboda dabaru daban-daban da aka yi amfani da su wajen ganin cewa tattalin arzikinmu ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata a yayin da ake fama da taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya. A cewarsa, za a tuna da rugujewa da taɓarɓarewar tattalin arziki da duniya ta fuskanta tsakanin shekarar 2020 zuwa 2022 sakamakon annobar COVID-19. Bayan haka, mun ƙara wa talakawa da mazauna karkara 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa wajen samun abin dogaro da kai. Mun samar da ƙarin abinci ga miliyoyi ga ƙauyukanmu, mun ba wa mata damar samun abin dogaro da kai. Sannan an kuma tallafa wa matasa maza da mata a cikin birane don yin amfani da basirarsu ta hanya mafi dacewa. Har ila yau, gwamnatinmu ta samar da yanayi mai ba da dama ga masu zaman kansu don yin sana'o'i da aka tabbatar da dawowarsu kan zuba jari. Kamfanoninmu masu zaman kansu sun tabbatar da yunƙurinmu na gina tattalin arziki mai ɗorewa, kamar yadda aka samu ta hanyar ƙaruwar ayyukan da aka yi a sassa daban-daban na tattalin arziki. A cikin tsarin sake fasalin tattalin arziki, mun yi wasu zaɓuka masu wahala, mafi yawansu sun ba da sakamakon da ake so. Wasu daga cikin matakan sun haifar da zafi da wahala na wucin gadi, wanda da gaske na nemi gafarar 'yan uwana, amma an ɗauki matakan ne don amfanin ƙasa baki ɗaya. Bisa la'akari da buƙatar tabbatar da isassun ababen more rayuwa domin bunƙasar tattalin arziki, mun kammala ayyukan da tsare-tsare na tsawon shekaru, musamman daga cikinsu akwai ɗaukar masana'antar man fetur da kammala wasu ayyukan samar da wutar lantarki da kammala aikin gadar Neja ta biyu da muhimman hanyoyi da suka haɗa garuruwa daban-daban da jihohi. Ƙoƙarin da muke yi na tabbatar da cewa duk 'yan Najeriya suna rayuwa a cikin yanayi mai aminci da tsaro ya samu sakamako mai yawa, Yayin da na kammala wa'adin mulkina, mun samu damar rage yawaitar ayyukan 'yan fashi da ta'addanci, fashi da makami da sauran ayyukan muggan laifuka. Domin ɗorewar nasarori da aka samu ya zuwa yanzu, ina kira ga duk 'yan Najeriya da su ƙara taka tsantsan tare da tallafa jami'an tsaro ta hanyar tabbatar da cewa ɗabi'unmu sun bayyana ta hanyar kasancewa masu kula da 'yan uwanmu suna jagorantar ayyukanmu. Har zuwa yanzu ina baƙin cikin in ga 'ya'yanmu a cikin ƙunci, sannan ga duk waɗanda aka yi garkuwa da su ba bisa ƙa'ida ba, hukumomin tsaronmu na aiki ba dare ba rana don ganin an sako su ba tare da wani lahani ba. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, kun san abin da ke cikin zuciyata na ƙaunar kawar da almundahana a ƙasar nan, wanda ya dakushe ƙoƙarinmu na zama babbar ƙasa. Na yi farin ciki da cewa an samu ci gaba sosai wajen dawo da maƙudan kuɗaɗe da aka sace zuwa gida Najeriya tare da ƙwace kadarori da aka samu ta haramtacciyar hanya. A fagen ƙasa da ƙasa, Najeriya ta yi tasiri da ci gaba mai yawa ta hanyar tattaunawa da manyan ƙungiyoyin ƙasashen duniya. Dimokuraɗiyyarmu ta ginu ne bisa ƙa'idojin raba madafun iko ga kowane ɓangare. Shugabanni da 'yan majalisun tarayya sun cancanci yabo saboda kishin ƙasa da suke yi. Har ila yau, ina so in yi amfani da wannan damar don nuna godiyata ga adadi mai yawa na 'yan Najeriya da suka ba da goyon baya da ƙarfafawa don taimaka mini in yi tafiya mai ban sha'awa don ciyar da ƙasar gaba. Sannan ba zan manta da miliyoyin mutane da suka yi mini addu'a lokacin da nake jinya a wa'adin mulkina na farko. Ni ma ina yi muku addu'a ko da yaushe Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Yayin da na kammala aikina na koma gida Daura, jihar Katsina, na ji daɗin cewa mun ɗaura Najeriya a hanya mai kyau ta hanyar ɗaukar matakai masu mahimmanci na farko, kuma na gamsu da cewa gwamnati mai zuwa za ta gaggauta wannan tafiya don ganin Najeriya ta ci gaba da samun ayyukan raya ƙasa, wanda hakan zai sa ta zama babbar ƙasa. Ina da yaƙinin cewa zan bar ofis da Najeriya fiye da yadda na same ta a shekarar 2015. Na gode wa ɗaukacin al'ummar Najeriya kuma.
Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.